Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da kaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan majalisi namu na Riyadus Salihin, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, Allah ka ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka. Matan da ka ba mu, Allah ka yi musu albarka. ‘Ya'yanmu masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin Musulunci. Ci gaba da karatu cikin littafin Riyadus Salihin, darasinmu na yau na 58 ne. Muna cikin babi na 11, hadisi na 101. Ya ce kuma muna cikin babin fil mujahada, babin dai da yake karantar da mu kowa ya tsaya ya yi tsayuwar mai daka, ya zage dantse, ya ga ya yi abin da ya kamata ya yi, ma'ana ya bi Ubangiji ta hanyar wahalar da kansa, ta hanyar jajircewa, don gobe kiyama ya samu hutu na har abada. Hadisin shine na bakwai a wannan babi na 11. Ya ce asabiu anhu, har yanzu dai hadisi na bakwai daga Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, lalle annabi ya ce hujibatin naru bi shahawat, an kewaye wuta da sha'awa, wa hujibatil jannatu bil makarihi, an kewaye aljanna da abin kyama. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin huffat annaru bi shahawat, ko huffatil jannatu bil makari, wa huwa bima'anahu ay bainahu wa bainaha hadha al hijab. Tsakaninka da aljanna akwai shamaki na sha'awa, tsakaninka da wuta akwai shamaki na abin da rai bai so. Ya ce faiza fa'alahu, idan mutum ya aikata ɗaya daga waɗannan abubuwa guda biyu, da kala in aljanna ne sai ya shiga, in wuta ce ita ma sai ya shiga. To wannan babi ko wannan hadisi, ta ina suka yi munasaba ma da babin? Tarjamar babin dai babun fil mujahada, babin jajircewa Da daddagewa da wahalar da kai da jin jiki wajen neman daɗi na har abada, wajen gujewa wahala ta har abada. To sai malam ya yi amfani da wannan wato hadisi. An kewaye aljanna wato da abin da rai bai so, an kewaye wuta da abin da rai yake matuƙar so. To ina mujahada a nan? Aiko akwai mujahada a nan sosai. Aiko wannan hadisi ya karantar da mu jajircewa, daddagewa, yin ƙoƙari, yin himma, hana kai, hana abin da zuciya take so, kafin mutum ya samu ɗaya ya bar ɗaya, ma'ana ya samu aljanna ya kauce wuta. Ita wuta hanyar binta abu ne na sha'awa, hanyar shiganta sha'awa ne. To malam, sha'awa ɗin nan ya za ka yi kai maganinta? To kaga babban rigima kenan. Yanda za ka ɗebo rigima da zuciyarka, yanda za ka ɗebo wato jin jiki sosai, ka hana zuciyarka abin da take so don kar ka shiga wuta, wannan ba ƙaramin wahala ba. Yanzu yanda kake neman kuɗinka, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, a ce ta hanya ne mara kyau, hanya ce ɗoɗar zuwa wuta. To rabuwa da wannan hanyar a wajen mutum kuma sai ya zama wahala. Saboda me? Saboda sha'awa. Yana samun kuɗi yana jin daɗi. Yanda mutum yake sha'awa ya yi zina da waccan, ya yi da waccan, ya dandana waccan, yana jin daɗi, ga kuɗi Allah ya hore masa, ga ƙuruciya Allah ya hore masa, hanya ne na wuta. To ya hana kansa wannan sha'awan, tab, sai wanda Allah ya nufa. In ka dawo maganan shaye-shaye, shi ma mutum ya hana kanshi wannan domin hanya ce ta wuta, shi ma sai wanda Allah ya nufa. In ka dawo batun saɓa wa iyaye, shi ma sha'awa wani yake yi, denawa zai masa wahala, hanya ne na shiga wuta. In ka dawo saɓa wa maƙwabta, ƙin yi wa yara adalci, abokan zama, ga su nan sha'awoyi iri daban-daban daban-daban daban-daban. Amma sai ka samu mutum zuciyarsa ta karkata zuwa ga waɗannan abubuwan saboda sha'awa ce, sha'awa kuma wuta za ta kai mutum. Ita ko aljanna an kewaye ta da abin da rai bai so. Rai baya son ya haƙura da ƙanƙani. A'a, duk yadda zai iya samu mai yawa ko ta hanyar haram ne, yana son wannan hanyar, kaga hanyar wuta ne. In yana son hanyar aljanna kuma sai ya haƙuri da ƙanƙani, sai ya haƙura da matarsa, ko ya haƙura in bai yi aure ba, ba zai taɓa ‘yar kowa ba, ko ya haƙura da shaye-shayen nan duk da ya sha, ya jiyo garɗin abin, abin yana masa daɗi, amma ya san barin abin shi ne hanyar shiga aljanna. To za ka samu ya yi ƙoƙari ya bar wannan hanya. Duk wani abu caca, a'a shan giya ne, a'a gulma, ka duba yadda gulma take da daɗi. Ka duba yadda gulma ta kai ta kawo a wajen daɗi malam. Duk inda mutum yake zaton daɗi, to gulma tana wajen.
To yin gulma hanyar wuta ne, sha'awa ne. Sha'awan ka zauna da mutum ka zagi mutum, kaga hanya ne na wuta. To bari kuma rai baya son ya bari, ko ba a yi sa ka a cikin zancen wani ba, sai ka yi tsam, ka yi tsalle, ka faɗa, ka ce bari na ƙara muku bayani. Saboda zuciya tana son annamimanci, zuciya tana son annamimanci, munafurci, zuciya ta kai ga sunan dai ba su kirguwa. To ka gani, shi yasa Qur'ani ya ce fa amma man kafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Fa amma man kafa, wanda ya ji tsoron maqama rabbihi, tsayuwa gaban ubangijinsa, yana tsoro wata rana iwar haka yana tsaye a gaban Allah. To shikenan, tun da ya gane haka, wani hannafsa sai ya hana ransa anil hawa, daga abin da ran take so. Fa innal hawa huwal hawa, inda kwadayi da walakanci, barin ma a ce walakancin irin na lahira ne. Ya kaga masifarsa, ya kaga damuwarsa. To sai mutum ya hana kansa. Allah ya ce fa inna, lallai aljannata, aljanna, hiyal ma'awa, ita ce makomashi. Amma a can gefe guda kuma ya ce wa amma man daga wa athara alhayata duniya fa innal jahima hiyal ma'awa. Amma man daga, amma duk wanda yayi shishigi, yayi girman kai, duk mutumin da ya shishigi, ya yi girman kai, ya ƙi jin wa'azi, ya ƙi biyayya wa Allah, wa atharal hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya. Shi gaskiya ba zai iya daina zina ba, ba zai iya daina caca ba, ba zai iya daina gulma ba, annamimanci ba zai daina ba, munafurci ba zai daina ba. A'a, shi boka ne, yana samun kuɗi yana cin kaji, ba zai iya ba, saboda cin kaji ya yi masa karo, ya zama kamar wani muzuru saboda tsabagen barna malam. To shikenan, fa innal jahima hiya al ma'awa, wuta ta jahima ita ce makomarsa. To kun ga kenan ashe lalle akwai mujahada a nan. Shi yasa ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi, wanda duk yayi ƙoƙari ya bi Allah to dan kanshi, wanda duk yayi ƙoƙari wa taba'a nafsahu hawaha, ya biye wa son zuciyar shi, shi kuma ya san yadda zai karata. Yasa can cikin Alkur'ani Allah yake cewa mene? Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba. Kad aflaha, hakika tabbas ya samu babban rabo, man zakkaha, wanda duk ya tsarkake ran shi, ya hana ta abin da take so sai abin da Allah yake so. Tana son ta saba wa Allah, ya ce ƙaryanki, shi ɗin ya ce ƙaryanki, ya tsaya ya bi Ubangiji, to aflaha, ya samu babban rabo. Ya ce wa kad khaba, haƙiƙa ya taɓe, ya yi asara, ya yi mummunan haɗuwa, man da saha, wanda ya gurɓata ran, ya biye wa ran. Allah ka tsare mu. Saboda haka hatta ita ran nan da ka gani, dama ita tsarinta kenan. Haka Allah ya faɗa a bakin Zaliha a ina? A cikin Suratu Yusuf alayhi salam, inda take cewa innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ta ce lallai rai tana umarni da mummunan aiki, Sai dai ran da Allah ya ji kanta. Allah ka ji ranmu. Saboda haka jama'a, malam, babban abokin gabanka shine zuciyarka, wacce take ƙarƙashin haƙarƙarinka, taka ce, mallakarka ce. In ba ka yi sa'a ba, ita za ta ɗauke ka cancak, ta hallakar da kai, ta jefa ka gidan wuta. Shi yasa cikin addu'o'in manzon Allah kullum yakan ce: "Wa na'udhu billahi min shururi anfusina." Allah, muna neman ka tsari, muna neman ka kariya daga sharrin zuciyar nan tamu. Wannan zuciya ce ammara bisu, tana umarni ka yi mummunan aiki. Saboda haka jama'a, duk abin da za ka yi a duniyan nan na jin daɗi da walwala da shaƙatawa da more rayuwa, in ka kalle shi da kyau sai ka ga hanyar wuta ne ɗoɗar. Dukkan abin da za ka taka wa kanka birki, wasu ma su dinga ganin kai ɗan ƙauye ne, kai baka san ci gaba ba, inda za ka tsaya ka kalle shi da kyau sai ka ga kuma ya fi kusantar da kai zuwa ga Allah. Saboda wannan hadisi da manzon Allah ya ce an kewaye wuta da abin da rai yake so. Duk abin da rai yake so kuwa, in ka laluba za ka ga mara kyau ne. Abin da rai baya so kuma, in ka laluba sai ka ga mai kyau ne. Ana yin sallan asubahi sai ka ga baka son ka tashi saboda abu ne mai kyau. Ana ruwa baka son ka zo masallaci saboda abu ne mai kyau. Mata ta cancaɗa ado, ta yi shigar da bata dace ba, sai ka kau da kai, duk da idonka yana son ya gani. To sai ka ga ƙin kallanta ɗin nan yana ma zafi a rai. Ga wata mai kyau, ya za ka kau da kai? In ba a yi sa'a ba kuma sai ka ga mutum bai iya control ba, kuma ya ci gaba da kallo. Kallon nan kuma ba zai masa alheri ba, kallon nan kuma zai jefa shi cikin halaka, cikin nadama, cikin abin da zai zama masa da ya sani da bai yi ba. Saboda haka jama'ar musulmi, ga wani yaƙi tattare da mu, ga wani yaƙin cikin gida, shine zuciyarka. An gaya mana cewa idan watan azumi yayi ana ɗaure manya-manyan shaidanu masu taurin kai, amma wasu sai ka tsince su a gidan giya, wasu sai ka tsince su ma suna zina da azumi ɗin don gurin gulma kuwa mutane suna yi ba fashi. To wancan hadisi na manzon Allah yaya? A gaskiya ne. Ina zuciyarka? Ka yaƙe ta, ka saita ta, ka hana ta abin da take so don gobe kiyama ka samu abin da kake so, ko ka biye mata? Kamar yadda manzon Allah yake cewa: "Wal ajiz", in kana neman gajiyayye, "man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amaniya." In kana neman gajiyayye sakarai, shine wanda ya biye wa son zuciyarsa, amma kuma yana burin ya shiga aljanna. Ka biye wa son zuciya, to ai ba maganan aljanna ko. Wadaka jama'a, ga mujahada na kafirai wani abu ne da yake gefe, ga mujahada na munafukai wani abu ne da yake gefe, ga abu a cikin ƙirjinka. Shi yasa ya ce: "Ala wa inna fil jasadi mudgha, iza saluhat salaha al jasadu kulluhu, wa iza fasudat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb." Annabi ya ce ku saurara jama'a, ga wani abu nan kana tare da shi, idan ya yi kyau jiki ya yi kyau, idan ya ɓaci jiki ya ɓaci. Ku saurara, ita ce zuciyarku. Malam, ba mu da baka da wani tsimi, baka da wani dabara, baka da wani jihadi babba face ka tsaya ka dage ka ga ka yaƙi zuciyarka, domin ba wata abokiyar gaba kamar zuciya.
Kuma ba ta son yaka komai sai sharri. Saboda haka ka daina wani kurin cewa ni fa ina da zuciya mara kyau kenan. Ka zama mara zuciya, ma'ana ka zamanto ka iya kayar da ita a lokacin duk da ta taso maka, ka tsaya ka zage dantse malam, ka yi kokowa da ita, ka ga ka rangada ta da ƙasa. To wannan shine abin da ya dace. Wata rana Shehu Usman, Allah ya ji kanshi da rahama, yana zaune sai wani mutum ya zo wucewa da takalminsa tap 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 tap. Ya ce, "Assalamu alaikum Sheikh," sai ya wuce. Bai cire takalmi ba. Al'adan garin a wancan zamani, za ka wuce manya sai ka tsaya daga can ka cire takalmi, sai ka wuce su ka je can. Shehu sai ya ji zafi, yaya wannan mutumi bai cire takalmi ba? Zuciya ta zuga shi, kai ne Shehu Usmanu fa, kai ne babban malamin garin nan, kai ne kaza, wannan mutum ya taka ka da takalmi? Ma'ana taka shi wai ya wuce bai cire. Malam, sai wasu wasi zuciyar Shehu take. To Allah ya taimake shi, ba daɗe ba, bai daɗe yana cikin wannan tunanin ba, sai hankalinsa ya dawo, ya ce, a kaga zuciya da tsaya ko? To dan mutum ya wuce da takalmi shine mai kuma ikon Allah. Wannan mutumi sai ya dawo wucewa, sai Shehu ya ce, zo mana malam, eh, zo mu shiga daga zaure. Bayan sun shiga daga zaure, sai Shehu ya kwanta a ƙasa, ba kan shimfiɗa ba. Ya ce, ka sa ƙafa ka taka ƙirjina. Cashewa ya ba zan iya ba. Ce, ni na saka, wata larura ce kuma hakan ne maganin larura, ko ba ka san na warke? Ca to in dai larura ne lalle kuwa barin taka. Allah baka lafiya Shehu. Eh, zai cire takalmi, ce da takalmin ne maganin zai fi kyau. Ya taka ƙirjin shi da takalmi, ya ce, to na gode, sauka lafiya. Ya tashi ya karkade jikin shi. Sheikh ya ce, to zuciya ta zo mi magana da ke. Da an wuce ta gefe kin ce an raina ki, to yanzu ɗungurungun ki yi abin da za ki. In kina da abin da za ki yi, in kuma in kin ga dama ki fashi, an taka ki din. To ta kaga ya magance wannan. To da muna irin wannan maganin, to da mun samu nasarori da yawa a gidajenmu ne, a addininmu ne, a kaza namu ne. Zuciyarka kawai sai ta ɗebe ka, ka ƙi yin abin da ya kamata a cikin gidanka ga iyalanka. Wai in kai ka faɗi, za ka samu wani akan ya ba matarsa haƙuri gwanda ta mutu ko ya mutu. A yanzu maganan nan da nake yi, shi ya yi laifi kuma shi ne ba shi da gaskiya. Akan ya buɗe baki ya ba wa matarsa haƙuri, zuciyarsa kawai ka auro yarinya kana ci da ita, kana shayar da ita, ya ce wani ka ba ta haƙuri, sai dai mu rabu. Zuciya kenan. A kan mutum ya kira yaronsa ya masa nasiha, ya gwammace yaron ya shiga dawa. Duka ba akwai irin wannan cututtukan ba? Daga ina suke? Daga zuciya. Ammaratun bisu. Eh, akwai kuma zuciya mai kyau wacce ta sha wahala, ka maguza ta, ka yaƙe ta, eh, ka fi ƙarfinta, ka tattaka ta, dole take bin abin da Allah yake so. To irin wannan ce ake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan maradiya Fadakuli fi ibadi wa dakuli jannati. Amma sai ka tattaka ta fa, ka ragargaza ta, duk abin da take so ka ce ƙaryanki, ka mai da lamarinka zuwa ga Allah, ka mai da lamarinka zuwa ga addini. To a nan ne ranar da za ka mutu sai ka ji ana ce maka ya ayyatuhan nafs, ya ke wannan rai almutma'inna nitsatsiya, ya ke wannan rai, ma'ana ya kai ma'abocin wannan rai, ranka ta nutsu, ba ta jin daɗi ma an bata bi Allah ba. In ta saba wa Allah ma jin damuwa take yi. Akwai mutumin da in ya saba wa Allah sai ya kwana bai yi bacci ba, saboda ran shi ta riga ta ladabtu, ta biyu, ta gane ubangijinta. To ita ce ake ce mata irji'i, ki koma ila rabbiki, zuwa ga ubangijinki, radiyatan, kina mai yarda da abin da ubangijinki ya tanada miki, mardiya, kina kuma zamantowa a bar yarda a wajen Allah. Kin yarda da abin da Allah ya shirya miki, Allah kuma ya yarda da ke. Fadakuli fi ibadi, shiga cikin bayina na ƙwarai. Ƙarshe a ce wadakuli jannati, ki shiga aljanna. To sai ka ɗauki makami. In ranka ya ce kaza, ka ce a'a. Yana ta wutsul wutsul ran zuciya tana ta wutsul wutsul, ce baki isa ba, ba za a yi abin da Allah ya hana ba. Nan kuma abin da Allah yake so ta ce ba ta so, ce sai kin yi. Ku yi ta ta yi, ku yi ta ta yi, har Allah ya sa a zo magariyar tikewa. Kuma ranar da za ka bar duniya sai ka samu wancan. Amma wancan da Zaliha ta faɗa, ai kaga masifa ne. Innan nafsa la'ammaratun bisu. To duk mutumin ko da ya biye wa san zuciyarsa zai shiga layi na da na sani. Ƙarshe ba inda zai tsaya sai kuma a gidan wuta, gidan nadama, nadama da ba ta da amfani. Lalle wannan hadisi ya fito mana da wani sirri. Ana ta cewa mujahada, mujahada, mu sha wahala, mu sha wahala, mu bi Ubangiji. Ashe abin gashi nan kusa da mu, kai ba kusa ba ma, a cikin jikinmu yake. Kowa ya kalli kanshi ya kuma zamanto ya yi shirin yaƙi gadan-gadan da wannan nama. Nama ne fa, Annabi ya ce mudga, tsokan nama ce, amma idan ta yi kyau komai ya yi kyau, in ta lalace kuma Allah haka ya faɗa, kad aflaha man zakaha wa kad khaba man dassaha. Allah ka samu dace. Hadisinmu na takwas na 102 kenan a wannan littafi yana cewa wa an Abi Abdullahi Huzaifa ibn al-Yaman. Wannan hadisi daga baban Abdullahi ne, amma na ce masa Huzaifa, sahibu sirri Rasulillahi kenan. Fa mutanen imani ne Huzaifa ba. Wata rana manzon Allah ya jeho wato ƙalubale, ba wanda ya ci sai Huzaifa. Cikin manya-manyan sahabbai Ahzab sun taru, arna sun yi goron gayya wanda ba su taɓa yi ba, sun yi shirin tumɓuke musulunci daga doron ƙasa gaba ɗaya. Annabi ya sa aka tona wani rami ƙato, ba dama a shigo Madina. Dare da ya yi, Annabi ya ce to sahabbai ku zo, wane ne zai shiga rundunar can ya samo mun labari? Shigan wannan rundunar sunan shi mutuwa, sunan shiga wa Allah ya ji ganga. An ce sahabbai sun ɗauke wuta cak, ba wanda ya iya motsawa sai Huzaifatul Yamani. Ce ka shiga ka gano min labari, me yake faruwa, me suke shirin yi, dan mu ma ka dawo mana da labari mu zamanto. Huzaifa ya ce haka na kurɗaɗa na sarɗaɗa, Na shiga cikin arnan nan, Allah ya taimake ni, gari ya yi duhu. Eh, ina cikinsu, tunda ba rana ba ne ballanta ne a ga idona. Sai na ji Abu Sufyan yana cewa mun samu labari, ingantaccen labari, Muhammadu zai turo jama'a cikinmu. Ya ga gani in kai ne, in kai ne Huzaifa, ya ga gani cikin ka zai ɗori ruwa? Ce magana ta kare mun kenan. Kowa ya san wane ne yake zaune kusa da shi. Duk mutum biyu kowa ya san waye yake zaune kusa da shi. Huzaifa ya ce karab sai na kama hannun na kusa da ni na ce waye kai? Je ni ne wani dan wani. Ya ce to shikenan. Shi kuma Allah bai ba shi iko ya tambaya shi waye ba. Eh, tunda dai ya ram da shi ya ce waye kai? Eh, Huzaifa kenan, sahibu sirri Rasulillah. To shine mai ruwayan hadisin. Mutanen imani ba. Babansa Yaman ya musulunta, sahabbai ba su san ya musulunta ba. A yaƙin Uhudu kuwa sahabbai suka yi kanshi. Huzaifa ce musu yake babana ne, musulmi ne, babana ne. Aina sun cika da shi. Sannan suka gane ai baban Huzaifa ne ya musulunta. Suka zo za su ba shi haƙuri, ya ce la tasriba alaikum, ba komai. Ba komai, ba ku sani ba ne, da kun sani da ba ku kashe shi ba. Allah ya ji kansu. To haka rayuwa take. In ba mai imani ba zai ka kalli waɗanda suka to ce waɗanda sai na rama. To amma shi ya yafe yafewa na har abada.
Masu imani da kwakwali ya yi.
Ai na kwakkolin kenan, Huzaifa kenan. To ya ce sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin. Wata rana na yi sallah a cikin dare tare da manzon Allah. Kai Huzaifa, ka je ka kwana gidan manzon Allah, kawai kaga ya tashi zai sallar dare. Sai kai carab kai ma ka tashi. Zumbur. Ya je ya tari tsini. Ashe sallah ba irin ta su Huzaifa ba ce. Sallah ce irin ta manzon Allah. Malam na yi alwala kawai na zo aka fara karatun Fatiha. Fafta ta halbakarata, annabi ya buɗe karatun suratul Baqara malam. Fakultu ja ake yi ja ake. Huzaifa a zuciya shi ya ce to yar kawo indal mi'a. Inda an ji aya ta 100 na san zai riko. Ana zuwa 100 sun mamaza. Annabi sai ya wuce 100. A? Ko zai ba kullu ya ce yusalli biya fi raka'ati. To raka'a daidai ma gama Bakara. Eh. Malam ana gama Bakara fa maza annabi ya wuce. Eh. Fa qultu nace yarka'u biha, to kun dai an je ƙarshen Bakara yanzu dai an kusa zuwa ƙarshe za zai yi abin nan. Sun maftata nisa ba sai na ji ya buɗe suratul nisa ba. A'a, haka ruwayan take gaba da baya. Eh, fakara ita ma aka karance a raka ɗaya. Ga Bakara ga nisa, ya fakara ha sun maftata ha Ali Imran. Sai na ji ya buɗe Ali Imran. A goma ta hadu. Ya goma ta hadu malam. Kuma fakara a ya karance ta ya qara'u mutarassila. Annabi yana karatu daki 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 daki. Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha. In ya zo zai wuce ayar da aka ce ayi tasbihi wa Allah sai ya tsaya wa Allah tasbihi. Wai za marra bi su'alin sa'ala, idan ya zo wuce aya da take cewa ku roki Allah sai ya roki Allah. Wai za marra bi ta'awuzin ta'awwaza, idan ya zo zai wuce ayan neman tsari nan ma sai ya nema. To bayan yayi ukun nan sun maraka. Shi Abdullahi dan Mas'ud shi da ya bi irin wannan sallar ya ce ai na yi niyyar zan yi mummunan abu. Sai ya ga ce wannan abu ne mummuna, ce zan yi zama na ya ci gaba da yin abin shi.
Ce mummunan abu na so na yi. Faja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim. Naji yana cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Fa kana ruku'uhu nahwa min qiyamihi. Malam, wannan surori ko mahaddaci ne sai yayi awa 3 yana yin su. Awa 3 cas. Bakara, Ali Imran, sai ka yi awa 3. Eh, to kaga ya ce ruku'un ma kaman awa 3, tsayuwa awa 3. Eh, sun magana ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd. Sun makama qiyaman qariban mimma raka, sannan kuma ya tsaya ya daɗe a tsaye kusa ma ya kai kusan ruku. Summa sajada faqala subhana rabbiyal a'la, fakana sujuduhu qariban min qiyamihi. Wannan hadisi iyakacinsa kenan da Imamu Muslim ya rawaito ya fitar da shi. To ina mujahada nan? Wannan hadisin ai gaba ɗayan shi mujahada ne. Dogon karatu haka ai wahala ne, dogon ruku'u wahala ne duka. Saboda haka manzon Allah ya wahalar da kansa sosai, ba wai dan Allah bai gafarta masa ba, ya ce godiya ne shi. Aisha ta ce abin ya yi yawa, ya ce afala uhibbu an akuna abdan shakuran, ai zan so in zama bawa mai godiya, an gafarta min duk wannan a mazaunin godiya ne. To mu kuma da ba mu san halin da muke ciki ba, ba gafarta mana ba, to mu dinga ƙoƙari muna tashi muna sallah. Sallar dare tana da lada mai yawa. Nafilar dare tana ƙara wa mutum daraja a wajen Allah. Nafilar dare aba ce mai albarka. Ka tashi ka yi raka'a biyu ko da kulhuwa da inna a ɗaya naka ne, kana cikin masu kanu ƙalilan minan laili ma ya haja'una, mutanen da suka zamanto kaɗan ne suke bacci da daddare. Gashi da ya raka'a biyu kai bi, amma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi cikin littafinsa ko tafsirinsa Raddul Azhan ya ce kana cikin kanu ƙalilan minan laili, kana cikin waɗanda za a ce walladina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, mutanen da suke kwana suna yi wa Allah sujada. To amma kai tangaran sai asuba, asuban ma sai ka ji kadika mata sala, sannan ka jefar da bargo ka sauko. Wannan ragwanci ne, wannan rashin mujahada ne. Jama'a, muna da bacci dogo a gabanmu. Wannan bacci na duniya ba wani bacci ba ne na kirki. Eh, ga dogon bacci nan wanda mutum zai je ya kwanta, ƙarshe a ce masa to nam naumatal arus, e bacci bacci irin na ango. Wataƙila shekara 10,000 za ka yi, wataƙila 2,000, wataƙila ba farkawa, ba juyi, ba kamai, bacci na har abada malam. To ka biye wannan ɗan ƙanƙanin baccin, awa 3, awa 4 ka farka, awa 5 ƙoƙarin ka yi ƙoƙari awa 8 shine za ka farka. To amma ka kasa samun lokacin da za ka yi raka'a biyu, raka'a biyu fa jama'a. Mu fara tirenin kanmu da raka'a biyu, wata ran sai mu huɗu, wata ran ya gagara mu dawo biyu, wata ran in ya gagara ma mu kasa yi, amma ladanmu yana nan. Shi Ubangiji wato alherinsa yawa gare shi. Duk ranar da ka gaji, jiki ya nauyi ko baka da lafiya, nafilar kuma tana nan, ladanta yana nan a wajen Allah, saboda kana yi ka saba yi. To kai da baka saba yi ba fa, zero over zero kenan. Saboda haka mu wahala sosai. Baccin nan yana da daɗi a ido, amma ka mummurje shi, ka mummurje shi, ka sa alam a wayarka. Eh, aƙalla ka yi bacci. Mu dinga ƙoƙari muna kwanciya. Kallon fina-finan nan na gaya mana babu wani alheri a cikinsa. Kallon bala, ka ji result ɗin ball ma ya fi ka ganta. Ko Arsenal sun cinye Chelsea, ba shikenan? Nawa da nawa? 2-1, shikenan. Ka ya fi ka je ka sa ido kana tawar gaba. Kai dan Arsenal ne, kana tawar gaba da kyar Sannan ka ce to mun kai labari. Wannan wani irin lafiri ne? Wannan wani irin referee ne? Ba wani injury da aka yi, don Allah ya hura tashi. Amma da labari ka ji fa, shi ma wanda ya gani 2-1 zai ce, kai da baka ganin ba ma za ka ce 2-1. To mutum ya kwanta da wuri don ya tashi da wuri, ya samu ɗan wani ɓangare na bacci mai kyau, sai ya tashi da wuri, ya yi nafilar shi raka'a biyu, istighfarinsa ko ƙwaya 100 ya yi, salatin annabinsa daidai gwargwado, la ilaha illallah, sai ya sake komawa. Kaga mutum ya yi mujahada kenan. Ko ranar lahira aka ce ina masu sallar dare, zai shiga ko ba zai shiga ba? Ya daga hannu ce ga mu nan. Tunda ba ce masu raka'a ɗari ɗari ko awa, ina masu sallar dare? Ce to ku wuce, ku wuce, ku wuce. Amma ba zai yi daidai da wanda shi ba yi yake ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Har ila yau mun gane daren da ya fi na yanzu tsayi. Haka manzon Allah ya faɗa, ya ce to duniya ana ta ƙara matse ta, ana ta ƙara matse ta, sai ka ga wata ya koma kaman sati ɗaya, sati ɗaya sai ya koma kaman kwana ɗaya ko kwana biyu. Yanzu yau gashi mun zauna Laraba, kafin ka ankara sai ka ga mun sake dawowa Litinin ko Laraban ma. To ka in ba haka ba, sallan awa 3 raka ɗaya an yi awa wajen 9 ba gama raka ɗaya ba, ina kuma sauran dare? To kira'a awa 3, ruku'u mu ce awa 2, ɗagowa awa 2, sujjada mu ce awa 2, daren mu ya ƙare mu, kuma duk a raka ɗaya ba je ta biyun ba ma. To kaga dare da kuma in ka tuna haka ne da kyau, musamman wanda da suke da shekaru, da sai a daɗe sallah ba ta zo ba, a daɗe, a daɗe alhaji sallah ba ta zo ba. Amma yanzu juma'a wur, jibi juma'a da ka ɗan yi wur, yanzu da mun ɗan yi wasu lokaci da ka na azumi azumi kwanan nan kuma muka to ka gani. To saboda haka rayuwa tana ta ƙara motsewa, tana ta ƙara ƙarewa. Mu yi ƙoƙari mu ga mun ribanci wannan rayuwa. Abu na gaba da muka samu, ya halatta a sallar nafila, duk inda ka zo wajen addu'a ka tsaya ka roƙi Allah, amma a nafila. Sallar farilla makaruhi ne, ba a yin irin wannan a sallar farilla. Ko da ka zo ayoyi na roƙon Allah ko ayoyi na yi wa Allah tasbihi a farilla ba a yi, amma a sallar nafila ana yi. Kana iya barin kira amma kai ta roƙon Allah in ka ya ishe ka, sannan kuma sai ka ci gaba da yin sallaka. Wannan duka bambancin farilla ne da sallan nafila. A dunkule dai wannan hadisi ya goya wa hadisan baya cewa mutum ya dage ya ci jikinsa don neman gafaran Allah, ya yi mujahada sosai don Allah ya zamanto ya gafarta masa, ya tseratar da shi daga gidan wuta, ya mai da shi cikin 'yan aljanna. Allah ka mana wannan tare da rahamaka. Hadisinmu na gaba hadisi ne na 103, shine hadisi na 9, inda yake cewa ni ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal. So wannan na gaya muku, na riga na gaya muku ma hadisi na gashi nan. Sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam laylatan fa atala alqiyam hatta hamamtu bi amri su'in, qila wa ma hammamta bi? Qala hamamtu an ajlisa wa ada'ahu. Shi maza Allah yana da wasu abubuwa nashi, shi kullun dole sai ya yi qiyamul layl, kullun ne, kullum. In bai yi ma ba wani abu ya sa ya gaji, to da rana sai ya rama, da rana sai ya rama. Shi yasa Qur'ani ya ce wa minal layli fatahajjat bihi, sai ya ce laka duna sa'ir ummatika. Da daddare ka tashi ka raya daren nan da sallah, kana karanta Alqur'ani, nafilatan laka, ƙarin lada ne a gare ka, kuma dole ne gare ka. Shi yasa ya ce laka, kai kadai. To shi annabi in bai yi ba ma kafin azahar sai ya rama.
Sallallahu alaihi wasallam. To shine Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni ma na taɓa taron tsinin nan, na je na kwana da manzon Allah, kawai sai na ga ya tashi. A to wannan ba za mu bari ba. Tashi ya alwala ya bi manzon Allah, ya ga annabi ya tsawaita, ya ce kai, sai da ya niyyar mummunan abu. Masu sauraron suka ce me kai niyya za ka yi mummuna? Ya ce an ajalisa zan yi zama na wa ada'ahu na bashi. Wannan irin wannan sallah, wannan ita manzon Allah ne shi kadai. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da abubuwa waɗanda shi Allah ya wajabta masa, sauran jama'a kuma Allah bai ɗora musu irin wannan abun ba. Mun fahimci wannan ko? Hadisinmu na 10 daidai, wato kuma shine na 104, yana cewa an Anas radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala wato yatba'ul mayyita salasatun ahluhu wa maluhu wa amaluhu fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun yarju ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu muttafaqun alai. Wannan hadisi Anas dan Malik shine ya ruwaito shi, mai hidima ga manzon Allah. Ya ruwaito shi daga manzon Allah kale ya ce yatba'ul mayyita, masu raka mamaci dai salasatun abubuwa guda uku ne. Da zarar ka mutu, abubuwan da za su raka ka su ne waɗannan abubuwa guda uku. Abu na farko, ahaluhu, iyalanka, ‘ya'yanka, ‘yan uwanka, iyayenka, malam za su bi ka gadan-gadan, ana kuka, ana tausayi, ana baƙin ciki. Wa maluhu, dukiyarka ma za ta bi ka, domin za a ɗebi motocinka a raka ka. Masu keke napep ɗinka duka za su bar aiki a zo ɗu a raka ka. Yaranka na shago, wannan duk dan dukiyarka ne za su zo sai a raka ka. Wa amaluhu, sannan uwa uba kuma aikinka shi ma zai raka ka. To bayan an ji an sanya ka a wannan guri rami, fayarji uthnani, guda biyu za su dawo, wa yabqa wahidun, guda ɗaya kan shi zai tsaya. Yarju ahluhu, iyalai za su dawo kaf. Iwar haka ba kowa a makabarta, ko da mutuwan yau aka yi ta kuwa, kowa ya gudu ya bar. Ba mai cewa to babana ne, a ɗan yi mana, a ɗan ƙara faɗin kabari, zan kwanta da babana. Ko da za ka faɗa ma sai a ce zafin mutuwa ne, ku riƙe shi, ku riƙe shi mu tafi da shi gida. Malam, wa maluhu, duk wannan motoci da abubuwa malam duk za su dawo. Wa yabqa amaluhu, malam aikinsa sai ya zauna. Aikinsa bai dace da kowa a duniya ba. A wata ruwaya na wani athari ya ce aikin ma dawowa yake, amma zai zagaye duniya kaf ya ga wai da waye dace ne, sai ya ga ba wanda ya dace sai wanda aka sa shi a ramin, sai ya je sai ya shige su zauna tare. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. In daɗi daɗi, in wahala. Wannan hadisi ya nuna mana lalle mu yi mujahada na yin aiki jama'a, mu tsaya tsayuwar mai daka, mu tsaya mu jajirce, mu ga mun sha wahala, mun yi aiki domin aikinmu zai zauna tare da mu. Ba wanda zai zauna tare da kai a kabarinka sai aikinka. Aikinka ne kawai zai zauna tare da kai. Jama'a mun gane wannan ko? Na taɓa ba ku wani labari cewa wani mutum ne yake da mata huɗu. Ai kun tuna shi ko? Matansa huɗu ne rus, amma ita uwar gidan baya santa, bai damu da ita ba, ya fi son amarya. Yana yi wa amarya 15 na arziki, mabi da ita ma Yana kyautata mata, amma dai bai kai na amarya ba. Sannan ita ma ɗaya mabi da ita yana kyautata mata, amma dai uwar gida ita ce dai wofi. To ranar nan sai ciwon ajali ya kama shi, ya tabbatar da mutuwa zai yi. Sai ya kira amarya, ya ce mata, to mun zauna zaman soyayya da ƙauna, ta ga lokaci ya yi, ina so ki taimake ni mu tafi tare. Ta ce masa, cibiri nan nagi, ai ni dama kai kawai nake so, tunda yanzu za ka zama gawa, kar ma ka sake yin wannan magana, ka gama tafiya ta kawai.
Ce ta bashi.
Ya kira ta biyu, ya lallabe ta, ita ma ta ƙi yadda. Ya kira ta uku, ya lallabe ta, ita ma ta ƙi yadda. Sai ya ji uwar gidan nan tana cewa, gani ni zan taimake ka mu tafi tare.
Allahu Akbar.
Gani ni na yadda mu tafi tare. Ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Ya ce, ina ma da sauran lokaci, ina ma ina da sauran kwanaki, da kin ga abin da baki taba gani ba na alheri. Haka ce waɗannan mata guda huɗu ba wai mata ba ne. Ta farkon nan dukiya ce, yadda yake gyara ta, yana haɓaka ta, duk abin da dukiya take so mutum yana mata. Gashi ya ce su tafi, ta ce a ita za ta auri wasu, za ta auri 'ya'yansa.
Haka ne.
Ta biyu nan da yake kyautata mata ita ce lafiyarsa. Duk inda magani yake zai je ya nemo, duk inda yana ta tare tare ya samu lafiya. Yau gashi ya ce su tafi tare, ta ce a ita za ta tafi da shi. Abu na uku wanda ya ƙi bin sa ɗin nan shine shugabancinsa ko wani abu da ya mallaka na gidaje da wasu abubuwa su ma. To uwar gidan nan ita ce aikinsa. Ita ce aikinsa. Gashi ya ƙi yinta da kyau, ya ƙi kyautata mata, ya ƙi yin masallatai, ya ƙi yin kaza, ya ƙi yin kaza, ya ƙi yin kaza. Ta ce kuma yanzu za su tafi tare.
Ba a haɗe a cikin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.